Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu a cikin wannan shirin na Kundin Damben Sarauta. Inda kamar dai yadda kuka sani, yau an gabatar da zaɓe na zagaye na biyu, wanda a jiya ne dai aka kammala zagaye na ɗaya, wanda kuma a zaɓen da aka yi na yau, wallahi daidai gwargwado sababbin dambe waɗanda ba a taɓa yi ba a tarihi ta yi mugu mugun haɗi, wanda kuma dama ni daidai gwargwado ina wannan hasashen, wanda su ne don sauƙaƙa ma mutane fahimtar gafa damben wani da wani aka haɗa, wani da wani aka haɗa, ta hanya mafi sauƙi wacce na samu na sanar da jama'a, duba da cewa daman a koyaushe dai bayanin da nake, abin da dukkanin mutane masu biyan mu suke so, to tabbas tabbas shine abin da za mu riƙa yi. Gabanin in je can, akwai dambe wanda aka gabatar a cikin jihar Kano yau, wanda da yawa mutane a wannan labarin wannan damben ya same su kwatsam. Dalili kuwa saboda ba su ma san da cewar za a yi damben ba. Kwatsam aka zo sai gashi a sanarwa ta zo, musamman mu gidan damben Sokoto, da idan dai aka bige 'yan Jamus, to mawaƙi shi ke sanarwa inda za a je cikin gidan damben supporters ana ihu. Wanda a yau ma abin da ya faru kenan, wanda da ni ina zaune ban san ga me ke faruwa ba, aka kawo mai aka gaya mai cewa to fa Dogon Dogo Mai Takwasara ya bige Alasan Kano, inda yadda ya saba da ya ɗauko a kiɗan a shi Dogon Dogo, yayin da a fili ya ɗauki ihu, wanda abin kamar ba yau muka fa saba a ganin haka ba. Wanda kuma da muka je muka duba muka ga tabbas tabbas dai yau a Dogon Dogo Mai Takwasara ya bige Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda a cikin garin Kano. Haka zalika kuma an yi dambe tsakanin Ayi Kullun da Sangom na Ka'oje, wanda kuma har yau dai damben na yau ba da ya kisa ba. Ni fa abin yana bani mamaki. To a nan dai insha Allah abin da zan nuna muku don neman hanya sauƙaƙe, na rubuta kuma na aza hotuna ne ba don komai ba saboda kowa ya samu sauƙin fahimta. Wannan yana kyautata zaton cewa dukkanin wanda zai kalli wannan shirin baya buƙatar tambaya komai game da abin da ya shafi wani haɗi ne ta yi a damben sarauta a zagaye na biyu, wanda za mu je ɗaya bayan ɗaya ne, kowa gashi da abokin haɗin shi, wanda a hoto ne ba a murya ba, wanda wannan ni na ga ya dace ne, wanda a dukkanin dai damben da aka gabatar yanzu dai za mu shiga ne gadan-gadan ɗaya bayan ɗaya ku gani. Na farko dai a Bahagon Bahagon Buma, wanda dambe ya haɗa shi da Shagon Arna da Gaskiya. Dalilin da yasa ba ku ga hoton Shagon Arna da Gaskiya ba, gaskiya ni dai ban san wannan ɗan damben ba, ɗan dambe ne na ɓangaren Daura. Yau ni dai na ga ya je ya ɗauko Bahagon Bahagon Buma, ban san ma yana cikin wannan gasar ba, amma dai me Shagon Arna da Gaskiya, wai wai wai, shi ne wanda ya ɗauko Bahagon Bahagon Buma, wanda shi ne a hoton da kuke gani yanzu na shi Bahagon Bahagon Buma, wanda shi Shagon Arna da Gaskiya ban san shi balantana ma, amma idan na samu hoton shi za ku gani. Sai kuma a hoto na gaba, wannan dambe an saba yin shi kuma ba sabo dai ne ba, wato dambe tsakanin a Shagwa a Gantsare mai dambe na ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɗan Alin Bata Isakka na ɓangaren Kudu, wanda zan ce yana daga cikin ƙashin bayan baya da kuma madogara na Kudawa a wannan damben sarautar, wanda idan ana magana ɗan Alin Bata Isakka babu wani buƙatar a sai a yi ma dogon bayani. Haka zalika wanda ya samu a wucewa ne a zagaye na biyu. Na gaba kuma shine Junior Ramadan, wanda daga kansa ya zo ya ɗauka, inda ya ɗauko a Bahagon Yahayyan Tarasa Rigaji Gabji, ko ba kura ko ba magani akwai ƙarfi kenan. Junior Ramadan zai da Bahagon Yahayyan Tarasa. Haka zalika a Yar Mage Baki Daɗin Goyo na Jafar Kura na Sukula Sakwaya mai dambe zai dambe da mai yar layar Gurmaɗa. Haka zalika Bahagon Manta ya ɗauko Dogon Isiya, wato Dogon Koko Besse, wanda shi zai buga da shi a Wannan zagaye na biyu na a wannan damben na sarauta, wanda wannan damben ba sabon dambe ne ba, daidai gwargwado dai a zan iya cewa an ɗan san a wannan damben. Haka zalika kuma dambe na gaba shine dambe tsakanin Shagon Garkuwar Musa da kuma a Shagon Jango. Sai kuma a dambe tsakanin Mahaukaci Shagon Sama'ila, wato Ɗan Towa, wanda shi kuma zai kara ne da a Shagon Aurin Tunga, wanda idan ba za ku manta ba, Shagon Aurin Tunga shi ya fidda a Filaka. Dambe na gaba kuma shine a Shagon Boka, wanda shi kuma shi ya zo da kanshi ya ɗauko, wanda dambe ya haɗa shi da Garkuwar Yahayyan Tarasa, wanda shi ma ba sabon dambe ne ba. Sai kuma ai kullum Garkuwar Goje, inda shi kuma dambe ya haɗa shi da Autar Reza za a wannan zagaye ɗin dai na biyu. Sai kuma dambe tsakanin a Ɗan Sama'ila na Shagon Alabo da kuma Dogon Shamsu, wanda a shi kashi wannan ba sabon dambe ne ba. Rigiji gwabji rugub jugub, ƙazamin duka ko na lahira sai ya ji ka. Dambe na gaba shine dambe ko wanda shi kuma Dogon Dogo da kuma Mumbo Ɗan Yarbawa. Dogon Dogo zai buga damben shi ne a zagaye na biyu shi da Mumbo Ɗan Yarbawa, wanda shi Dogon Dogo a wannan ɓangaren za mu bayanin cewa yana daga ciki, shi ma ne na farko wanda Gurmaɗa ke da hope na cewa zai iya ci musu wannan damben na sarauta, to ta haɗa shi da Mumbo. Haka zalika Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya dambe ya haɗa shi da Bahagon Umaru, wanda shi ma wannan damben ko a lissafi ban taɓa kawo cewa za a buga shi ba, to dai ta haɗa inda shi Ramada Alasan shi ne ya je ya ɗauko ma kansa wannan damben. Sangom na Ka'oje zai yi dambe da shi da Arna da Gaskiya shi kuma. Wai, Arna da Gaskiya. To Allah ya sa dai da gaskiyan ne. Zai haɗu da Sangom na Ka'oje, wanda shi ma da yana daga cikin madogara da ya cewa na Gurmaɗa waɗanda ake tunanin cewa idan dai har wani taɓukawa ne, suna yana daga cikin waɗanda za su iya taɓuka wani abu don ganin cewa Gurmaɗa sun ci a wannan gasar ta dambe. Wanda a jama'a wa'annan duro-duro ɗin kamar da kuka duba dai, yau dai aka haɗa wa'annan duro-duro ɗin, wanda kuma zan iya cewa kamar a sanarwa ko kuma in ce a gaban mutane aka zo dai aka yi ɗauka, inda wannan damben kowa ya je ya ɗauko ma kansa abokin a karawa, wanda dama tun can ni dai na gaya muku ina hasashen cewa tabbas tabbas wannan damben za a yi ɗauki ba daɗi fiye da yadda mutum yake tsammani. Bari mu je gaba. Autan Mamman Masheƙi, lamba ɗaya cikin wanda ake tunanin zai ci wannan damben gasar, inda shi da kanshi ya je ya ɗauko, inda dambe ya haɗa shi da Shagon Ɗan Liti. Wai wai wai, Autan Mamman Masheƙi, la haula wala quwwata illa billah. Wanda mu dai ko da yaushe abin da muke cewa, Allah sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Rugub jugub, ƙazamin duka, balbalin bala'i, wato Dogon Messi ka ga ta kowa a wannan shekarar, inda shi ma kuma Dogon Messi dambe haɗa shi da Bahagon Alikaoje, wanda shi ma dai wannan damben a ba sabon dambe ne ba, an cika yin an saba ganin shi, wanda dai yana daga cikin damben da za a buga a zagaye na biyu na wannan gasar. Wanda jama'a a wa'annan dai su ne result so far wa'anda ke ƙasa, wanda akwai saura, amma wa'annan sauran insha Allahu ku kasance da mu gobe, zan ɗauko zan yi bayani. Duk wanda kuma ya dambe ɗan uwan shi, zan gaya muku result ɗin dan bayan su ɗaya bayan ɗaya insha Allahu. Dukkanin wanda duro ya haɗa, idan an taɓa yi zan gaya muku, idan kuma ba a taɓa yi ba zan gaya muku, in an taɓa yi na wanda ake still dai insha Allahu zan saka bidiyo, ba wai magana ta murya ba insha Allahu, dan dai ganin sako ya isa. Wanda da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina kowa fatan alkhairi, fatan Allah Ubangiji ya sa mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.